Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. A sha sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaban littafin Majma'ul Bahrain, juz'i na farko. Alhadithul hadi wa thalathun, hadithi na 31. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: waqiru man ta'lamuna minhu ilma, ku girmama wanda kuke koyan ilimi a wurinsa. Wa waqiru man tu'allimunahu al-ilma, kuma ku girmama wanda kuke koyar da shi ilimi, ɗalibi kenan. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito shi. Jama'a, a cikin wannan hadithi akwai fahimtarwa da nuni cewa mai koyar da mutane alkhairi, wato ilimi na addini, babba ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu umarni da mutunta shi da girmama shi. Kuma lallai hakika cikin girmama shi da mutunta shi ɗin nan akwai jin daɗi a ransa, akwai samun farin ciki a zuciyarsa. Faranta ma malami kawai a dalilin wannan ne albarka da ƙarin fahimta suke ƙaruwa ga shi ɗalibi mai neman ilimi. Kuma bugu da ƙari, shi kan shi malamin an ba sa umarni da mutuntawa da girmamawa ga wanda yake koyarwa, kada isgilanci da wulaƙanci da raini ya dinga shiga tsakaninsu, saboda kallon cewa shi ke ƙasa, shi ne kuma malamin a sama yake koyarwa, ya dinga amfani da wannan dama yana ci masa zarafi. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya haramta masa wannan, domin dukkan su baki ɗaya da ɗalibin da shi malamin manya-manya ne, masu girma ne wurin Allah. Mai koyan addinin Allah, mai karantar da addinin Allah, ai babban mutum ne. Don haka an ba da umarni gare su duka su biyun, malami da ɗalibi, su yi exchanging na mutuntawa da kyautatawa da farantawa, kowa ya karrama ɗan uwansa. Don haka sai a yi bakin yi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. الحديث الثاني والثلاثون، حديث نتلاتين دبيو. قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم يأتي: والذي نفسي بيده، نارن da wanda raina yake a hannun ikonsa, la tadhhabu duniya, duniya ba za ta ƙare ba, hatta ya murrar rajulu ala alqabri, har sai mutum ya wuce akan kabari, fa yatamarragu alaihi, sai ya ta birgima akan shi. Ya zo zai gita kabari, dole nan zai faɗi ya dinga mutsuttsukar jikinsa akan kabarin. Waya kulu, zai riƙa cewa: ya laitani, kai cona, kuntu makana sahibi hadha alqabri, ina ma in zamo a wurin ma'abocin wannan kabari, ina ma mu zamo tare mu kwanta, ko a samu zaman lafiya, a samu natsuwa. Bala'i da zafin rayuwa ya kai inda ya kai. Walaysa bihi din, to ya san cewa akwai natsuwa ne a cikin kabarin? Ya yi ibada ne da yake sa ran a dalilin ta Allah zai rahamshe shi? Ya yi riko da Allah 100%, ya yi taƙawa, ya ji tsoron Allah da kyau da kyau, har yake gurin zama cikin kabari irin yadda mai kabarin yake kwance? Manzo Allah ya ce ko ɗaya, walaysa bihi din, ba shi da wani riko da addini, illa bala'u, sai dai bala'i. Bala'i ke jiransa, kuma bala'i ya gani, bala'i ne ya koro shi, wal iyazu billah. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaci wannan hadisi. A cikin wannan hadisi, jama'a, akwai fahimtarwa cewa bala'o'i da fitintunu tabbas za su game mutane, za su ɗumauta su, hatta mutane sai sun zamana cewa suna gurin matsayin na cikin kabari, ma'ana mutuwa, kai hada birgima akan kabarin yadda jaki ke birgima a ƙasa, saboda shauƙi da tsananin so ga wannan hali na mamaci, ma'ana mutuwa. Subhanallah, mutane za su dinga gurin mutuwa, kuma babu wani abu na addini da aka tattala mai ƙwari da ake sa rabauta da shi, babu wata ƙauna ko soyayya ta Allah da aka rayu cikinta. Kawai dai gurin su a dai mutu sakamakon bala'o'i da fitintunu da suka sha kan al'umma. Kuma wannan zai auku tabbas, la mahala. Asamana Allah wa asama imanana, Allah ya tsare mu ya tsare imaninmu. Manzo Allah sai da ya rantsi, wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda rayuwata Take a hannun ikonsa, ko wanda raina yake a hannun ikonsa. Subhanallah. Assalamata assalama. Rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Rawahu Muslim. Ko الحديث الثالث والثلاثون، حديث 33. قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: عليكم بالصدق، na umarce ku ko na hore ku da yin gaskiya. Alaikum bisidqi, na hore ku da yin gaskiya. Fa innahu babun min abwabil jannati, domin ita ƙofa ce daga ƙofofin aljanna. Wa iyyakum wal kadhiba, na hane ku da yin ƙarya. Fa innahu babun, domin ita ƙofa ce, min abwabin nar, daga ƙofofin wuta. Rawahu al-Khatib, Khatib ne ya rawace shi. Jama'a, cikin wannan hadisi akwai fahimtarwa da nuni cewa dukkan mai yin gaskiya, namiji ko mace, masoyin Allah ne, Allah na son shi. Kuma wannan gaskiya tashi ko gaskiya tata hanya ce mutum ya hau tinkis tinkis da za ta sada shi ilal janna, zuwa gidan aljanna bi idhnillah, matuƙar an rayun haka an mutu a haka. Allah ka ciyar da mu haka. Ita kau ƙarya akasin haka ne, mai yin ƙarya Allah na ƙinsa, Allah na fushi da shi, kuma ya ɗauki mummuna hanya da za ta kai shi mummunan gida in ba ya samu muwafaka ya canza ɗabi'a da hali ba. Allah ka canza ɗabi'anmu da halayenmu daga muni zuwa kyakkyawa. الحديث الرابع والثلاثون، حديث 34. قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: لا يؤمن أحدكم، ɗayanku bai yi imani ba, ko ɗayanku ba zai yi imani ba. Batun wai imanin ɗayanku ba zai cika ba, har bai ma taso ba, saboda magana san ma'aiki ne. La yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai yi imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na zamo ni ne mafi soyuwa a gare shi, min waladihi, fiye da son ‘ya'yayensa, wa walidihi, da son mahaifinsa, wa nasi ajma'in, da son mutane baki ɗaya. Ya zama na son da yake wa Sayyidina Rasulullah ya fi son mahaifansa, ya fi son ahalinsa, ya fi son ‘ya'yayensa, ya fi son duk mutanen duniya baki ɗaya. To daga nan mutum ya imani mai ƙwari. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaci wannan hadisi. Jama'a, wannan hadisi kamar yana sharhantar wata aya ne mai girma cikin Alkur'ani, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ko annabinku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine mafi soyuwa a wurin mu'mini fiye da soyayyar su ga kansu ma. Ai kuma ƙarshe kenan, ka fi son shi akan yadda kake son kanka. Ƙarshen dai so mutum ya so kanshi. To san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajaba kai masa ya ninninka san da kake makanka. Lamba farko abin son ka manzon Allah, zaka iya faɗawa wuta saboda manzon Allah ya rayu, zaka iya faɗa ma arna su daddatsa, manzon Allah ya firi ya fita. To soyayya ta kai, imani ya kai, in ji Alkur'ani ba. Allah ya ƙara mana san sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wata aya: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan aya ta nuna cewa duk wanda jin daɗin rayuwa ya sanya wa'annan abubba guda takwas ya fi son su, ya fi ƙaunar su akan sayyidina Rasulullah, Allah ya ce fasiki. So menene wa'annan abubuwa guda takwas? Iyayenku, ƴaƴayenku, wa ikhwanukum, ƴan uwanku, matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtarabtumuha, da dukiyoyin da kuka tattara kuka ɓoye, wa tijaratun takshawna kasadaha, da dukiya da kasuwanci wanda kuke jin tsoron rugujewar shi, kasuwancin da ake tattali ana samun kuɗi da shi, harkar nema ya zama ita ma an fifita ta Akan ma'aikin Allah, shine wa tijaratun takshawna kasada wa masakinu tardawnaha, da wuraren zama, gidaje kenan wanda kuka yarda da su, suka zamo har sun fi zama muku a rai akan ma'aikin Allah. Habba ilaikum min Allah wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Wayannan suka fi soyuwa a ranku fiye da san da za ku yi ma Allah da manzon shi, da san jihadi a jajirce a kawar da shirka da kafirci, addini ya tabbata. Ya zamana wayannan su ne ke gaban ku, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ba, ba kaburar da addinin sa a ban ƙasa ba. Allah ya ce shikenan, harka ta lalace, an zama fasikai. Allah ya kiyaye mu. Allah ya cika zukatanmu da ƙaunar ma'aiki da kuma bibiyar tafarkin sama daidaici. Na'am. Alhadithu الحديث الخامس والثلاثون، حديثي نتلاتين دبير، قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: لا يتوضأ رجل، متن بي الولاء، فيحسن وضوءه، كما يكوتة الولسة، ثم يصلي الصلاة، sannan ya je sallah، illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas salati allati taliha, face sai an yi masa gafara abin da ke tsakaninsa da sallah da take bi mata. Space ɗin da ke tsakanin sallah da sallah, duk zunuban da aka yi a cikin wannan space ɗin, Allah tabaraka ta'ala zai yahi ma bawa, matuƙar an samu ibada mai kyau, tun daga tsarki, alwala, zuwa sallah mai kyau. To insha Allah ta'ala yan kusakurai da ɗan tuntuɓan da aka yi, Allah tabaraka ta'ala zai yafe, zai kau da kai insha Allah. Allah ka yafe, ka kau da kai akan laifukanmu saboda arzikin ma'aikin Allah. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Abin fahimta a nan jama'a shine lallai ibada baki ɗayanta tana amfanin mai ita ne a lokacin da ya kyautata ta, yayi ta mai ƙwari, mai quality, irin yadda shari'ar Allah ta ba su umarni. To daga nan ne ibada za ta yi masa amfani, ta zame masa kafara na zunubansa a duk sanda ya yi. Kuma a cikin wannan hadisi jama'a akwai nuni zuwa wajabtuwar neman ilimi, domin dole da ilimi ne zaka gane ya ake yin aikin ibada, ibada take cewa ai aiki, ko ba haka ba? Allah ya mana agaji, Allah ya mana muwafaka. الحديث السادس والثلاثون، حديث نتلاتين دشدة، قال صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لا يحل لامرأة، بايا هلتا غمتي، تؤمن بالله، ودتي إيماني دا الله، واليوم الآخر، درانا كرشي، أن تسافر مسيرة ثلاث، تي تفير كوانا أكو، ba ta tare da mijinta، illa wa ma'aha zu mahramin, sai a tare da ita akwai maharrami. Kuma ko da ba ta da miji, in dai ta kai manzilin balaga, to ya zamana akwai maharraminta tare da ita. Illa wa ma'aha zu mahram, face tare da ita akwai maharrami. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaci wannan hadisi. Abin fahimta a nan shine hakika tabbas tafiyar ɗiya mace haramun ne, ɗiya mace baliga, har in tare da ita an sami maharrami. To in an samu maharrami la ba'as, ko sati ne ko wata ne a ji ai. Lallai tafiyar ta tana nan a haramce gare ta matuƙar babu muharrami, matuƙar tafiyar ta kai ta tsawon kwana 3. In ta aikata wannan tafiya ba muharrami, lallai tana mai saɓan Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ta kan haka ne shaiɗan yake samun hanya da sauri ta ya cinna mata fitinar shi, dandanan sai lamari ya gurɓace ya lalace. Sai dai matar da Allah ya tsare, wanda Allah ya tsare ya tsare. Na haka sai a yi taka tsantsan. A saman Allahu a sama imanana. Rawahu Muslim. Alhadithu sabi'u wa thalathun, hadithi na 37, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata, aikin ɗayanku ba zai shigar da shi aljanna ba, wala yujiru minan nar, ba zai tsiratar da shi daga wuta ba. Subhanallah. Wala ana, kuma ko da ni ne, illa bi rahmatillah, sai dai da rahmar Allah. Allah ka karɓi ayyukanmu da rahamarka, Ka tsiratar da mu da rahamarka, ka kai mu aljanna gidan rahamarka da rahamarka. Allah kai mana muwafaqa. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaice shi. A jama'a, wannan hadithi abinda yake nuna mana shine lallai lallai al'ujub, mamakin aiki, mutum ya dinga jiji da kai da aikin da yake na alkhairi, yana ganin har ya kai wani mataki a wurin Allah, yana jin haka a ran shi, yana bugan ƙirji, yana wa mutane homa shi salihi managarci. Domin Allah, wannan ɗabi'a ba ɗabi'ar salihai ba ce, haramun ne. Kana da imani, kana aikin kirki dare da rana tukuru, ka dinga kallon ba komai kake ba a wurin Allah. Ka dinga kallo kana ji a ranka yanzu haka wani na nan gefe ya yi ibadar da sai ka yi miliyan ɗin wadda kake yi sannan za ka iya taddo shi. Ka ji a ranka za ka ƙara rayuwarka kana ibada, ba za ka kai kwatan ibadar wani ba. Ka dinga ji a ranka ma an karɓi ibadar ka ba a karɓa ba, Allahu alam. To in ka ba wannan a ranka, ina ka samu damar jiji da kai da homa da yin mamaki da aiki? Saboda haka sai a yi taka tsantsan. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bar bawa da aikinsa, ya bar shi da aikinsa, ya cire rahamarsa da falalarsa, ba zai kai labari ba, ba zai iya tsira ba. Saboda har kullum suna cewa fani bai iya ba da haƙƙin baƙi, ɗan adam bai iya ba da haƙƙin Allah 100%, sai dai tausayin Allah da rahamar shi in ta shigo sai Allah ya tsallakar da bawa. Allah ka tsallakar da mu. Kuma ɗabi'ar annabawa ce, ko roƙon Allah suke yi zaka ji suna Allah kai mun kaza, kai mana kaza da rahamarka. Ga addu'ar Annabi Suleiman a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Namli, mai Allah ya ba mu labari cewa wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Allah ka shigar da ni cikin bayanka managarta da rahmaka. Ka gani, ka zama ma salihi sai da rahama Allah, balle aljanna, balle a kautar da kai daga azabar lahira. Allah ka ba mu da rahamarka da falalarka da jin ƙanka. الحديث 38، حديث 38. قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس، نرفعتي ba nasa ba ne, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila rabbikum, ku dinga tuba zuwa ga Ubangijinku. Fa wallahi, na rantse da Allah, inni la atubu ila Allah, haƙiƙa ni ma ina tuba zuwa ga Allah, fil yaumi, a rana, mi'ata marratin, sau 100. Subhanallah. To jama'a, mu kuma sau nawa za mu yi istighfari a rana? Manzon Allah yana aje 100. Mu irin manzon Allah ne? Mun kai kusa da shi? To 1000 yayi kaɗan, 10,000 yayi kaɗan, 100,000 yayi kaɗan, miliyan yayi kaɗan, biliyan ta kaɗan, tiriliyan ta kaɗan. Sai dai mai abin da za mu yi, mai kuka mu ce Allah ka taimaka mana, ka amsa mana. Yawwa, abinci ne saboda kyan shi da gyaruwar shi, ƙosashe mara yunwa, sai da ya ɗan taɓa. Sai duna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan, bai da zunubin komai, ƙyaƙyal yake, ɗas tas fes sal. Ko ba haka Ƙur'ani ya faɗa mana ba? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Abinda kai da abinda zaka yi nan gaba duka an yahe. In ma kana kallon ka a mai laifi, to duka an yafe ya Rasulullah, ka wantar da hankalinka. Amma tare da kyan aikin hida manzo Allah shi ma dai ya taba, yayi istighfari, yayi istighfari tari over har ya ƙara rayuwar shi. Dan haka jama'a, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi istighfarin sa na ɗaukakar daraja ne gare shi da ƙarin girma, ba na kankarar zunubai ba ne ba. Don Qur'ani ya faɗa mana bai da komai. Wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ta kuma yana yin istighfari ne domin ya sunnanta mana ɗabi'ar yin istighfari a rayuwarmu. Mu ko ba mu iya rayuwa tabbas sai da zunubi. Haka manzo Allah ya faɗi a wani hadisi yake cewa mutum zai ƙetare teku da tufafi jikinsa ya fara shiga har ya fita ba tare da jikinsa ya jiƙa ba ko tufafi.
Sahabbai suka ce a'a. Manzo Allah ya ce to haka wanda ke cikin duniya bai iya rayuwa sai da zunubi, dole ne. To ashe dole mu haɗa da magani, muna yi muna shan magani, muna yi muna shan magani, har dai a samu a wanye lafiya insha Allah. Allah kai mana muwafaqa. Rawahu Muslim. Ko al-hadith at-tasi' wa thalathun, hadisi na 39, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yustajabu li ahadikum, ana karɓar addu'ar ɗayanku malam ya ajal, matuƙar bai sanya gaggawa ba. Allah ka ban kaza nan da awa ɗaya, Allah zuwa jibi ka ban abu kaza. Kai Allah abokin wasanka ne, tsaranka ne, ko abokin wasa ne? Kai dai ka roƙe shi, ka sallama mishi, ka saurare shi, tunda ya ce zai amsa. To ba sarki ba ne ba, zai duba ga wani lokaci ya fi dacewa da a baka wannan abu, wani lokaci za ka fi cin gajiyar abin da ka roƙa. Allami ne fa, shi ne ma ilimin fa ƙarewa. Ya ƙul, da zai riƙa cewa qad da'autu ko qad da'autu, haƙiƙa na yi roƙon Allah, falam yustajab li, amma ba a amsa mini ba. To da zara aka yi wannan, shikenan an yi ribas, an yi condom. Ibada a addu'a an watsa wa mutum da ita, ba za ta karɓu ba. Ka rinka cewa na yi roƙon Allah, shuru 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 shuru, har yanzu shuru nake ji. Wani ma za ka ji ya cewa ni ko mai nema Allah. Ka yi abubuwa kawai da yawa, ka gyaggyara ne. A ciki akwai ka daina yin gaggawar biyan buƙata daga wurin Allah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Na haka jama'a, abinda ake nema ga mai addu'a bi sannu sannu da jinkiri da fawwala ma Allah lamarin shi, yana roƙon shi, yana saran za a bashi, ya ji a ran shi kuma Allah zai bashi abin da ya fi kyau, ko ya bashi abin da ya roƙa, ko ya ingije mai bala'i gwargwadon abin da yake nema, ko kuma wata mudda can gaba ya bashi nan can in girman shi ya je ƙarshe, ko kuma ranar lahira. To a haka ake so mai addu'a ya zama. Yawwa, lallai Allah yana dawo wa bawa da addu'a shi ya ƙi amsa idan ya sanya ujila, ya sanya gaggawa. Eh, domin ita gaggawa aikin shiɗan ce. Allah ko bai karɓa wani aiki wanda cikinsa akwai kalar aikin shiɗan a cikinsa. Allah ya mana agaji, Allah ya mana mafita, Allah ya karɓi ibadunmu da falalarsa da rahamarsa da addu'o'inmu baki ɗaya. Al-hadithul arba'un, hadithi na ƙarshe na 40, qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawa yake zatona, ko ni ina wurin zaton bawana. Kana zaton Allah zai maka rahama, zai maka gafara, zai tausaya maka, zai ɗora ka akan tafarki madaidaici, zai shiryar da kai, zai shirya maka zuri'arka, zai yaye maka damuwa, zai yaye maka talauci. Kana jin haka a ranka, ka nemi Allah wannan zaton, to zai maka. Wa ana ma'ahu, ni ina tare da Allah, ina tare da bawa. Wa ana ma'ahu, ni ina tare da bawa, idza da'ani, idan ya roƙe ni. Wannan hadisi ne kudusi, Allah ke faɗi da kansa tabaraka wa ta'ala. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaci wannan hadisi. Da haka jama'a, mu yi zaton alkhairi ga Allah a cikin kankin kanmu, a cikin dukkan abin da ya jibince mu, sai zatonmu na alkhairi ga Allah ya tabbata. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ji addu'ar mu a duk sanda muka roƙe shi. Mu dai ta fatan amsawar shi, kuma mu ƙara imani da shi. Allah ya mana muwafaka. A nan muka zo ƙarshen juzi'i na farko a cikin littafin Majma'ul Bahrain. Insha Allah za mu ɗora juzi'i na biyu, aljuz'u thani, shi ma haka za mu yi hadisi goma goma har mu sauke shi. In muka sauke shi, insha Allah za mu sanya juzi'i na uku. In Allah ya ba mu iko muka sauke shi, za mu sanya juzi'i na huɗu. Daga nan sai mu koma arba'una hadithan. Daga nan sai mu koma ko Bughyatul Muslimin, ko Bughyatu Kulli Muslimin, ko Mukhtarul Ahadith, ko dai wani littafin mai kama da haka ɓangaren hadithai. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Kuma ya kamata mu yi ɓangaren sira, ita ma ba za a batta ba, ko ga su tajwid, ya kamata duk a sirka da su, su nahawu, an-nahwul wadih, ko da juz'i na ɗaya ne, dan yi ma yara matashiya, ko ba haka ba?
Yana da kyau wannan. Ga tafsir, ya muna da ma tafsirai, ya kamata mu ɗauko su mu ɗaɗɗora. Mun yi kusan hizib 2, ya kamata mu ɗora su a channel. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sanya su mana amfani duniyarmu da lahiranmu. Allah ka sanya wannan aiki ya zama sadaqatan jariyatan lana ya rabbal alamin. Allah ka san niyyarmu, ka san niyyarmu a cikin wannan aiki. Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka mana agaji, Allah ka tausaya mana, ka ba mu mafita duniya da lahira. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fa'ajib lana kama wa'adtana ko kama wa'adtana, ka shigar da dalin cikin ta'un. Ya zal jalali wal ikram, innaka la tukhlifu al mi'ad, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda ya hada wannan littafi a Sayyid Kamaluddin, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa karamar duniya da ta lahira, Allah ji kan tsofaffinsa ya yi musu rahama, Allah ya kyautata namu zuwan baki ɗaya, ji kan dukkan al'ummar musulmi maza da mata, sababbi da tsofaffi. Allah ya mana maganin dukkan fitina. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.